الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
A jiya mun tashi wannan sura wadda take ta 29, wadda aka fi sani da suratul ankabuti, wadda ta fara da alif lam mim hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Aka ce dole in mutum ya imani sai Allah ya jaraba shi, wasu a jaraba su ta fuskar ƴan uwa su riƙa gallaza musu saboda sun yi imani, wasu kuma saboda abokan gari. Shi dai jarabawa ɗan adam lalle ne sai ya samu jarabawa a cikin rayuwarsa duka baki ɗaya. Hatta baban mu Adam shi kan shi ya samu jarabawa, ga ta nan saboda jarabawar da aka yi mai ya samu ci itace ya fito daga aljanna ya dawo cikin duniya. Shi rayuwar ɗan adam duka cikin jarabawa take, saboda haka sai dai ya ta haƙuri har ya riƙa cin jarabawan nan duka baki ɗaya. Duk abin da aka bashi jarabawa ne. Ko nan da aka yi cewa Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru, a shin hida arziki jarabawa ne, kunta tashi jarabawa ne. In mata aka baka, in kai sa'a da marasa kirki jarabawa ne. In 'ya'ya ne aka baka, in kai sa'a da masu kirki jarabawa ne, marasa kirki ma jarabawa ne. Shehu na cewa in aka baka 'ya'ya masu kirki, to Allah ya ce ka gode mashi kenan, jaraba kai dan ka gode mashi. In kuma ya baka marasa kirki su nema abin da baka so, shi ma jaraba kai ya ga shin haƙura za kai koko dan ka samu lada. In ka dubi wannan ka gode ma Allah, in ka dubi wannan ka ji baka ji daɗi ba, ka samu lada haƙuri. Shi ma babanmu haka yake, lokacin da manzo Allah sallama ya je Isra'i da Miraji, sai ya gan shi akwai su ƙohi guda biyu. In ya dibi nan wannan ƙofai sai ya farin ciki, sai ya gode ma Allah. In ya dibi nan sai ya kuka, shi ma dan ya samu ladan godiya ga Allah. Wa'annan masu kirki ne wanda suka yi aiki na rahama ga su cikin rahama, wa'annan ko wanda suke aikin banza ne sai ya dibi su baban mu annabi Adam. To duk dai rayuwar ɗan adam jarabawa ce. To duka baki ɗaya kuma aka yi bayanin cewa wallazina jahadu fina, in mutum yayi jihadi, to man jahada fa inna ma yajahidu li nafsihi. Aka yi magana jihadin nafsi shine bin mutum ya yaƙi son zuciya ta. Shi yaƙin son zuciya abin da yasa kullum wasu har yanzu suna ɗan ja da cewa jihadin nafsi shine jihadul akbar, ƙwarai da gaske. Kuma da sun lura sun gani, wanda sai su gane cewa eh wannan shine, kamar yadda mai tafsirin nan yayi bayani, ya ce su sauran makiya waɗanda suke kafirai ne ko ake sa lokaci da su a yaƙi da su, wani lokaci ana samun sasanci da su, wani lokaci kuma suna fakuwa, wani lokaci kuma ba a ma yaƙin. In sun kashe ka, ka shiga aljanna, in ka kashe su ka samu ganima. Shi ko son zuciya kullum ana tare da zuciya, kullum tare ake da ita, ba a rabuwa da ita. To maƙiyin da ko kwance kake ko zaune kake ko gida kake kuma kullum cikin yaƙin ka yake, ai ba a haɗa shi da maƙiyin da ke fakuwa. Shi ko wannan kullum ya kashe mutum to ya shiga cikin haɗari duka baki ɗaya. Shi yasa yaƙi da son zuciya ya fi komi. Shi yasa Allah ke cewa wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Eh, a wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Ko wa amma man daga wa asara al hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al ma'awa. Ko ina jin haka ayoyin suke. To saboda haka in mutum ya biya masa zuciya ta yi, to zai fada wuta. In mutum ya ƙi bin son zuciya ta yi, zai fada, zai shiga aljanna. A daidai nan nake son ba da wani dan bayani wanda ya afku ga Maulan mu Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu, lokacin da ya sauka a wani gari cikin garuruwan da ya hijira, yana tafiya wurin siyaha, shi yana haɗuwa da bayan Allah. To sai ya je, wasu na cewa Tunusiya ne, Wasu na cewa kuma ba nan ba ne, a wani gari dai ne, ba dai Misra ba ne. To da ya je garin, ya je wannan gari sai a matsayinsa na bako. To a matsayinsa na bakon malami, to sai ya ba da wata fatawa, ita fatawai wadda ta ɗan da hankalin malaman gari. Wani mutum ne yadda kuɗinsa, da yadda kuɗinsa ya yi sallah masallaci ko kuma ya je wani wuri, to da ya tashi sai da kuɗi masu yawa, kuɗin masu zumma, da yadda su, sai wannan mutum ya tsinta, da ya dawo yana cigiya sai ya ce ga kuɗinka, ya ce ga su, ya diba ya ga yadda suke lafiya lau, sai ya ce lalle kai ku wannan mutum wanda ka ɗauki kuɗin nan ka bani su yadda suke, ga su masu yawa, lalle kai ɗan aljanna ne. Tare ku da su malaman fiqihu da malamai wanda suke sun ɗan abin ga suna cewa ba wanda ba za ka yanke hukuncin cewa shi ɗan aljanna ne sai wannan asharatul mubashirina waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi nassin hadisi ya zo da su cewa ‘yan aljanna ne, ko kuma a ce sai wanda manzon Allah sallallahu ya ba da cewa ɗan aljanna. Idan wanda manzon Allah ya ba lambobin aljanna suna da yawa, to amma dai su suna tsayawa ne ga wannan mutum 10, to amma dai suna da yawa duka baki ɗaya. Ko shekaran jiya mun yi magana Asma'u zata na ɗaƙai ne, wadda manzon Allah ya ce mata ya lamunce mata damara biyu cikin aljanna, ai sai ta je ta shiga aljanna sai za ta samu damaran ko? Eh, ko ba ce za ta shiga ba dai, an ce dai za ta damara biyu cikin aljanna, ai ba sai an ce to ai za ta je kenan ko? To sai ya ce kai dan aljanna ne. Ya ce dan aljanna haka yanke hukunci ta, ya ce wallahi ko dan aljanna ne kai. Ya ce dan aljanna, ya ce in ko kai ba dan aljanna ba ne to matata ta saku uku. Aha, wannan abu sai ta da kura mai yawa a cikin garin. Sai kuma bayan ya wannan hurici cewa matar shi ta saku uku in wannan mutum ba dan aljanna ba ne, sai ya tafi wurin malamai ya riƙa tambaya, to ni ga wani lafazi na yi kan iyalina, na ce in matata wannan mutum ba dan aljanna ba ne, ai ba wanda ya san aljanna sai Allah, saboda haka kai ƙoƙari kawai ka rabu da matarka ta sako uku sai ta sake aure sannan. A'a, sai ya ji wurin wannan malami, duk malamin da ya je sai ba shi fatawa da cewa matar shi ta saku saki uku kuma sai ta saki auren wani miji sannan zai za a ganga. To sai ya ce, aka ce akwai wani ma bakon malami muna ganin alama akwai shi da karatu fa, ko za ka je shi ma ka dan diba kila samu mafita a wajensa. Ya ce ina yake? Aka ce yana wuri kaza inda ya sauka. Sai ya je tambaye, lalla akarmakallahu, mata ta ce kaji kaji yadda aka yi, kuɗi ne na zidda masu yawa, to na zidda sai jazaba ta kama ni, sai wanda ya ba da kuɗin sai na ce mai wallahi wannan irin kaɗan kai ɗan aljanna ne. Ya ce ɗan aljanna? Ya ce in ba ko ɗan aljanna ba ne kai ka saku matata ta saku saki uku. Ka gane ku? To shikenan sai ce a ka je ku yi ta zama da matarka, matarka bata sako saki uku ba, ka je ku yi ta zama lahiya lau, magana ka tabbas haka take. Ka gane ku? A'a, to duk malaman gari ga abin da suka ce, shi kuma a matsayinsa na bako ga amsar da ya ba da, ka san ba za a ji daɗi ba, kuma ba za a ji daɗin ba, ai sai su ma suna buƙatar su ji inda hujjar shi take ko? Tunda ya haɗu hujja, har ma hujja ta kai a ce mata ba ta saku saki uku ba, ai ya kamata a ji maganar wannan malami, shin ina yake da hujja? Sai suka kai karar shi wurin sarkin gari, aka taho aka kira shi, aka ce kai malami ga duk ansar da malamai suka bayar, kai ka ba da wata sha bamban da su, ina hujjar ka take, ina ka samo amsa hujja? Yace hujja ta cikin Qur'ani, dama ko shine hujja. Shi in ka ce ma hadisi sai an ce waye rawaito shi, ina ka samo shi, ko ingantacce ne ko rarrauna ne ko? Amma shi nasin Qur'ani daga haidi ya magana ta riga ta kare. To sai ya ce Qur'ani ya ce amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Wanda duk ya ji tsoron tsayuwa gaba ga zatin Allah, ya hana zuciyar shi abin da take so, ka gane ko? To haƙiƙa aljanna ita ce makomarsa. Ya ce shi wannan mutum ya ji tsoron Allah, ya ɗauko kuɗi ya ba da, kuma kowa ya san zuciyar kowa tana son kuɗi. Kaga ya hana bin son zuciyar shi, zuciyar shi tana nuna mai ya anshi wannan kuɗin, amma shi ya hana ta abin da take so. To sai Allah ya ce fa innal jannata hiya ma'awa, aljanna ita ce makomarsa. To ku akarmakumullahu, ku ya kuka ce? Suka ce ai magana shi gaskiya ce. Ka gane ku? Suka amsa mai, suka bashi tabbas ba wanda ya mai gardama a bisa wannan magana. Aka tabbatar da ashe in mutum Hana bin son zuciya ta zuciya kana son abu ka hana shi, to fa innal jannata hiya ma'awa, aljanna ita ce makomarka. To saboda haka lalle ne son zuciya, ko Hausa na cewa bin son zuciya bacin zuciya. Da mutum ya bai son zuciya shi, to yanzu ne ko zuciya za ta riga ɓaci. To saboda haka ai ƙoƙari mu yaƙi son zuciyarmu. In muka yaƙi son zuciyarmu da ranka, wa khalifin nafsa wa shaydana wa asihima wa in huma ma khadaka nusa fattahimi. Haka haka Busiri ko Shehu ya ce tunda duk inda wani sha'ir yake, duk wani mai waƙa, kai ko malami bai yi rubutun da Busiri yayi ba kan son zuciya. Ka gane ko? Ya yi maganganu kan son zuciya. Wannan bai babin da ya bai fasalin da ya wajen bin son zuciya. Saboda haka Allah taimake mu da yaƙi da son zuciyarmu. Son zuciya da an bi son zuciya sai rai ya ɓaci. Wani baduku nan tunan ba zan hida sunan shi ba, nan masallaci yake zama. Ya ce an biyo ɓarawo, da in an saci, an yi sata ana kulle malam kulle, a biyo ɓarawo ana ta hayaniya. To sai ya ce Allahu akbar, ya ce rashin haƙuri, ya ce mu ma duk su ce muna son a yi sate, kowa na so ya ɗauko, amma kaga shi ne bai bin son zuciya shi, gashi nan an ja ana mai rigima. Ya ce duk muna so ma muka yi haƙuri, kowa na so ya ɗauka amma haƙuri yake yi ko da gudun kan wannan mutuncin shi ya zube ko da an bi son zuciya yanzu mutunci ya zube. Saboda haka nasiha ce gare mu duka baki, musamman ga samari matasa. Wallahi akwai son zuciya na bibiya kullum irin haka. Mutum da an bashi amana sai dan sa son zuciya, sai kaga matsala ta taso ko in wani wuri ne ya samu inda yake dan rabawa, sai kuma kaga wurin an kashe wurin ko. Saboda haka mu riƙa yaƙi da son zuciyarmu, kuma duk abin da zuciyarka ta raya ma kai amfani da shi hanyar da Allah bai yarda ba, to in kai ƙoƙari ka ƙyale shi, sai Allah ya baka shi ta hanya mai kyakkyawa. Ba mu gajiya da maimaita kisoshi ko da an san su in mahallin su ya zo. Akwai wani sahabi daga ciki mutanen manzon Allah da yake su sahabbai suna zama ne kamar karan bara, ana gwaji da su ne, ana gwaji da su ne, saboda su ne suke tare da manzon Allah. Dan in suka yi abu, to abu ne ake yi dan a samu sunna. Kamar yadda muka yi bayani ran nan, manzon Allah ya ce ni ban mantuwa, amma ana sa ni in yi mantuwa dan a samu sunna. An gane ko? To su ma sahabbai ana sa Allah na amfani da su kamar wasan kwaikwayo da su dan su yi wani kuskure. In suka yi kuskuren dan a samu mafita. An gane ko? Ba kuskuren ake so, amma dan su aikata wannan abin. In aka samu wannan abin, to ko da wani abu ya aikata shi nan gaba, to gashi nan sun bashi mafita. To shi mutum ne kuncin rayuwa ya dame shi, ya zanna yana ta jin gashi yana jin yunwa ƙwarai da gaske. To ka san in mutum damuwa ta same, to yanzu nan waya bai dan makan shi mafita. Mafitan nan daɗa ko mai kyau ko mara kyau fa. Ka gane ko? Dan sai sako ya ta zo mutum kala kala, in ka zamana, in ka zamana, in ka zamana. To wata nan sai saƙon ya zo mara daɗi. In ya zo mara daɗi, kaga aka je aka tashi inda bai da daɗi, to sai a samu matsala. Ana nan sai zuciyar shi ta bashi, a wancan fa mijinta fa ya mutu, ya ban mata kuɗi, kuma tana nan gidanta ita ɗaya. Ka gane ku? Yanzu in mutum ya je gidan matar da ta zai nuna mata ɗan ƙarfe ƙarfe ɗebo wani abu, ba sai ɗan rage zafi ba. Kawai sai ran shi ya bashi, bari ya tai gidan wannan mata wadda mijinta ya mutu. Ya je ya same ta, ya je ya lalaba na, ya lalaba na, sai ya ɗauko jikar kuɗi. Sai ya tuna cikin maganganun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa cewa in mutum ya bar son zuciyar shi, duk abin da ka gani ba fuska mai kyau ba, ka ƙyale shi, ka yaƙi son zuciyarka ta fuska, sai Allah ya baka shi ta fuskar da kake so. Ma'ana wannan abin zaka bi shi ta hanya mara kyau zaka same shi. To in ka daure, tsoron Allah ya hana ka, ka bi hanya mai, ka ƙyale shi, sai Allah ya baka shi ta hanya mai kyau. To shikenan sai ya ce bari dai in bari in ki ɗauka kuɗin nan. Yana zowa kuma dama cikin duhu ne, tana kwance, sai ta lallaɓiya da ita, ya taɗe da ita, sai faɗa bisa ita. Kuma sai wata ce ta ce, yahu kai kuma dama ba mata, kuma gashi yanzu ga mata ka faɗa bisa ita. Sai wurin shi, ka san zuciya da saurin kawo saƙo, sai ta kama mai saƙon, to wani abu ya faru mana. Ka gane ku? Kuma dai sai wancan fikirai ta sake dawo mashi. Ya hito ga kuɗi yana so bai ɗauko ba, ga mata yana so ya ƙi taɓawa. Wata zuciya ta riƙa ba koma mana, ka gane ku? Ya ce kai ban dai komawa, na dai haƙuri, Allah dai zai bani hanya mai kyau. An gane ku? To shikenan sai ya dawo kuma aka saje da mutane.
An zo fada annabi ana zanne, shi ya zo ya zanna. Ka san fada annabi fada ce ta rufin asiri ko? Shi manzon Allah basiri ne bi sirrin gaibi qabala kiyani. Amma in ka zo dai duk abin da ka taho da shi ba ce ma za a ai kawo kaza jiya ba ko? Ko nan yanzu mu ma ai kaga Allah ce mana kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Yana daga ka'idar bayan Allah, ko da mutum Allah ya nuna mai abin da mutane suke ciki, to bai gaya masu kuma bai gaya ma wani. Ka gane ko? Allah ma bai nuna ma wanda zai iya gaya ma wani din. An gane ko? Annabi Ibrahim, Allah na cewa kazalika nuri Ibrahim malakutus samawati wal ardi wa liyakuna minal muqinin ko? Duk inda Annabi Ibrahim yake, ko mi kake yana ganin ka. An ce ya taba ganin wani na sata, sai mai addu'a, sai Allah ya halaka shi. Ya ga wani na shan giya, ya mai addu'a, sai Allah ya ce ba hadan ka riƙa kashe man bayi ba nake nuna ma. Ka gane ko? Dan algata ma kana gani kuma sai ta yi ma mutane addu'a suna mutuwa suna halaka. Sayyidina Ali ma ya samu irin wannan rabon. Sayyidina Ali yana da irin wannan hususiyar shi ma. A shi su man annabawa Allah na ba su kan mu'jiza, su kuma waliyai Allah na ba su kan karama. An ce wata ran Jibril ya taba tadda shi, an ce kai duk inda kake ko ina mutum yake, to yanzu ina Jibril yake? Dan duba ya duba ya duba, sai ce a gani na kamar kai ne, duk inda nake diba na duba ban gan shi ba. To sai ya tabbatar mai da haka. To saboda haka akwai bayan Allah wa'anda shi manzon Allah da in ka zo ka zanna to yana gane abin da kake, amma bai hidima. An gane ko? Ko da shari'a ce aka kama to yana hukunci ne da zahiri. Umirna an na'mala biz zawahir wallahu yatawalla sarair. To sai wannan mutum ya zo ya zanna, ana zanna ana ta zama tare da sahabbai da annabi da kowa, an saje an zana kamar ba a koyi ba jiya. To shine sai ga wannan mata ta zo, ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kawo kuka, ya rasulullahi, lalla ni ina so a sa mani wani miji, miji na ya rasu, ina son in samu wani miji in yi aure, saboda wallahi wasu abubuwa da suka faru jiya, baicin da Allah ya kiyaye da an yi danyen aiki ƙwarai da gaske, wani ƙato ya faɗa mana cikin gida, abubuwan da aka yi su ba daɗi, amma dai Allah ya sa ba abin da ya faru, ba abin da aka yi jaje. To ni a saman man miji cikin wanda zai aure ni. Da yake su sabbai suna da haka, in mutum na son mata sai zo ga ma annabi, mata in tana son miji sai zo ta gaya ma manzon Allah, kuma sai a samu. To shikenan sai wannan mata, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ga sunan dai kuna ji ku, akwai mai buƙata? Ka gane ku? Sai kowa ya shiru, sai wannan bawan Allah sai daga hannu, shi ni ina so. Zaka ce kana so? Ya ce eh yana so. Ya ce shikenan lafiya lau, a lafiya lau, aka daura aure. Ka gane ku? Aka zo mata sai gashi jiya ya shiga gida ba hanya mara kyau, yau ya shiga gida hanya mai kyau. To shikenan sai aka shi da kanshi ya tada, ya ce Allahu akbar, ya ce annabi yayi gaskiya, ya ce duk abin da ka bari ta fuska mara kyau sai Allah ya baka shi ta hanya mai kyau. Ya ce kin san katon da kika ce ya shigo jiya? Ya to mijinki ne na yau. Ya ce ni ne na zo, kuma duk abin da Allah ya hana saboda maganar manzon Allah ya ce in ka ba abu ta fuska mara kyau, zuciyarka ta nemi ka yi shi mara kyau, in ka yaƙe ta kai shi hanya ka bar shi sai Allah ya baka shi ta fuska mai kyau. Ya ce kin ga yanzu da ke da gidan da kuɗin duk sun zama na, sai abin da nake so in yi da su ta fuska mai kyau kuma. To saboda haka in ana haka sai ka ga Allah ya sa an samu haka. Duk tawakkali ga Allah da gaskata Allah in yi magana, shi maganan manzon Allah magana Allah ce, shi manzon Allah wakilin Allah ne. In manzon Allah ya mana magana to ya Allah ne ya aiko shi ya ce ya gaya mu, ko da baka ga abin cikin Alkur'ani ba ne, shi Allah shi in ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi bai furta son zuciya sai Allah ya mai aiki. Saboda haka don Allah mu dan yaƙi son zuciyar mu, in muka yaƙe su muka yi jihadul akbar, to sai mu zauna lafiya da mutane, kuma a kauce ma jin kunya. A kauce, Hausa na cewa da budurwa ta kauce ma jin kunya, da ta yi haƙuri ta yaƙi son zuciyarta, da ba ta samu ciki wanda za a yi ta ɓoye ba ko a ce a zidda. Ko in aka yaƙi son zuciya komai sai a huta da shi ƙwarai da gaske. Wannan dai magana ka san Hausa suna da magana kaman nasifa, bin son zuciya bacin zuciya. To Allah ya taimake mu da kauce mu bin son zuciyar mu. To jiya an yi magana cewa wasu sun yi musulunci an jaraba su, ƴan iyayen gidansu sun kama sun masa azaba har suka kawo kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce sai haƙuri, komai zai wuce in Allah yarda. To yanzu ma ga wani nan shi ma da ya musulunta, ana ce da shi Sa'ad bin Abi Waqqas, Shi ma mahaifiyarsa sai ta ɗauki mataki, dan ya ta cutarwa mataki mataki ce, kowa da irin yadda ake cuta mashi, wani a ƙaurace mashi, wani a cuta masa. To shi ita mahaifiyarsa ga irin cutawar da ta yi masa saboda ya musulunta. Walladina amanu, wanda suka yi imani, Allah ya ce lanukaffiranna, walladina amanu wa amilus salihati, wannan da suka yi imani suka yi aiki na gargaru, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, hakika za mu karkare masa ayyukan su munana. Duk mutumin da ya yi imani ya yi aiki na gari, to Allah zai karkare mai zunubansa in yana da su, bi amali salihati, saboda aikansa da suka yi na kirki. Wala najziyannahum, hakika za mu saka masa a hasana mahi kyawan ma lazi kanu ya'maluna, abin da kazo suna aikatawa. In mutum ya aikata aiki na kirki, to za a bashi hasana. Wannan hasana ita za ta ja zai shiga aljanna. Ya shiga aljanna ya samu kyakkyawan sakamako. Ko can baya an ce in kana son kai aikin alheri, kai aikin banza, maza maza kai aikin kirki, sai Allah shahi ma wannan abu. To kamar wannan aya tana gaskata wannan ke ta innal hasanati yuzhibna sayyi'a zalika zikra lizakiri. Hakika su hasanoni suna kauda munanan aika. Wa wasaina lisan.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Wa wasaina linsan, wannan aya ita ce muke magana cewa mahaifiyan shi Sa'adu din ta ɗan ɗauki mataki na yajin cin abinci. Da shi Sa'adu ya musulunta ɗan Abi Waqqas, mahaifiyarsa tai ya kyala manzon Allah, kai bi manzon Allah, sai Sa'adu bai bi ba. To sai ta yi yajin cin abinci, ta ce zan ki cin abinci har sai na mutu, ai zagi ma ya ishe ka a ce kai ka kashe uwarka, tunda na ki cin abinci na mutu, to duk wanda ya ganka ya zage ka ya ce ai saboda ta ce ka bar abu kaza ka ki bari, gashi nan ta ki cin abinci har ta mutu. To sai ta yaji cin abinci ta kwana 3 ko ba sama ga haka bata ci abinci ba, kuma ta ce za ta shiga rana ba ta shiga inuwa. Sai Sa'adu ya ƙi bin manzon Allah, ma'ana ya je ya mubaya dai da manzon Allah ya ƙyale shi. To shine sai Allah ya saukar da aya ya ce wa wasainal insan, mun wasicin dan adam bi walidayhi da iyayensa husna, kyakkyawan wasiya, bi an yabi ruhuma, da ya bi iyayensa, kai ya sake saba musu, duk abin da suka ce yayi yayi, amma dai suna da ita biyayya tana da iyaka, tana mustawa. Wa in jahadaka, amma in su iyayen suka jayayya da kai, suka ja ka litu shirka bi ma laysa laka bihi ilm, wai kai shirka da abin da baka da ilimi a kansa. Wannan an ce al-mafhumu, malamai na cewa mafhumu, mafhumu, mafhuma ne, mafhumul muwafaqati wa mafhumul muhalafati ko. To ai ko da kana da ilimin akan shi, ka ji ko, wa in jahadaka la tushrik ma laysa laka bihi ilm, abin da baka da ilimin shi banda baka san shi ba, ai ko in dai ka san shi, ko da kafiri, in dai ko ka san shi, in dai bai ba na kirki ba ne, ko ka san shi, fala ta ma, to kada ka bi shi. Shine ya ce fala mafhuma lahu, ka gane ku? Ilayya marji'ukum jami'an, makoma ta gare ku take baki ɗaya, ku ya'ya da iyaye, fa unabbi'ukum, in saka maku bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka zan kuna aikatawa. In iyaye suka ce mutum ya kahirci ko ya aikata sako, kai ya aikata, amma dai biyayya ta arziki ya musu. Amma wanda ya ce a bi sun, shi fa Allah shi ya ce a bi iyaye, to sai suka ce wanda ya ce a bi sun to a saba mashi, a to ka a saba mashi, ai Allah shi ya ce a bi su ko? Eh, to kuma su sai suka ce a wanda ya ce a bi man a kyautata mamu din, to kuma kai ma saba mashi, a to kaka bi. Ka gane ku? Eh, in Allah shi ya ce a bi iyaye, duk inda Allah ya ce a bi shi sai ya ce a bi iyaye. Wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. To duk inda Allah ya ce a bi shi sai ya kawo bin iyaye. To kuma su iyayen wannan wanda ke ta cewa a bi su, a bi su, a bi su, a masa biyayya, sai suka ce to shi ma saba mashi, a to kakka bi shi, kakka bi su, ka gane ku? Eh, amma in sun ce kai abu, in dai ba saban Allah ba ne to kai, amma in saban Allah ne kakka yi. Sai ka ce ai Allah ya ce a bi ku, kuma ya ce ka a saba mashi, Allah ku yi haƙuri, sai a bi su bisa lallashi, ba ce aka za a ba ni ba a bi su bisa lallashi, su yayi lallashi ake yi su, ko suka yi sai a bi su bisa lallashi. Qauluhu, fadarsa da ya ce wa wasaina linsan, mun wasici dan adam bi walidayhi da iyayensa husnan, ya kyautata musu. Sababu nuzuliha, Dalilin sabkar wannan aya wa ayatul Luqman, da ayatul Luqman, da kuma Ahqaf, da ayatul Ahqaf, da akwai irin wannan ayoyin ciki.
أن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه.
Shi Sa'ad dan Abi Waqqas mutumin kirki ne, sahabin manzon Allah ne, da Allah ta tabbata gare shi, yana daga cikin asharatul mubashirina, goma
أحد العشرة المبشرين بالجنة
ɗaya daga cikin waɗanda aka yi bishara da aljanna wanda muka faɗa ɗin nan ɗazu.
والسابقين إلى الإسلام.
Wanda suka shiga musulunci da wuri, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, yana daga cikin su.
لما أسلم.
Yayin da Sa'ad dan Abi Waqqas ya musulunta,
قالت أمه حمنة بنت أبي سفيان.
mahaifiyarsa Hamnatu diya Abi Sufyan sai ta yi rantsuwa.
ألا تأكل.
Ta ce ba za ta ci ba.
ولا تشرب.
Ba za ta sha ba.
ولا تستظل بسقف.
Ba za ta shiga inuwa ba, ba za ta shiga ɗaki ba, ko ruwa ake ba ta shiga, ko rana ake ba ta shiga cikin inuwa, ba ta shiga wani wuri.
حتى تموت أو يكفر سعد بمحمد.
Wai sai ta mutu, sai dai in ta mutu, ko kuma Sa'adu ya kafirta da Sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
فأبى سعد أن يطيعها.
Sai Sa'adu ya ƙi ya bi ta.
فصبرت 3 أيام لا تأكل ولا تشرب.
Ta zanna kwana 3 ba ta ci ba ta sha.
ولا تستظل.
Kuma tana cikin rana, ba ta ɗaki ba. In dare inuwa ta same ta, amma in ba da dare tana cikin inuwa zanne.
حتى خشي عليها.
Har ta kai an somar da ita.
فأتاها وقال لها.
Sai da ta falfaɗo, sai Sa'adu ya zo ya ce mata.
والله لو كان لك 100 نفس.
Ya ce Ya ce mahaifiya ko uwa ko mama, wallahi da kina da rai 100.
فخرجت نفسا نفسا ما كفرت بمحمد صلى الله عليه وسلم.
Na garan na hitowa ɗaya bayan ɗaya, wannan ya hito, wannan ya hito, wannan ya hito, to ni ba zan kafirce ma annabi ba.
فإن شئت فكلي.
In kin so ki zo ki ci abinci.
وإن شئت فلا تأكلي.
In ko kin so ai ta zama ka a ci abincin.
فلما رأت ذلك
Yayin da ta ga da gaske yake, sai ta anshi abinci.
أكلت. فنزلت الآية بالوصية عليها.
Sai aya ta sauka aka yi wasiya gare ta.
وإنما أمر الله الأولاد ببر والديهم.
Cewa dai an hori iyaye ‘ya'ya da bin iyayensu.
دون العكس.
Ba akasi ba. Kullum inda ka ji an ce, sai ka ji an ce ‘ya'ya su bi iyaye, ‘ya'ya su bi iyaye. Ba ka jin ana cewa iyaye ku kyautata ma ‘ya'ya, iyaye ku kyautata ma ‘ya'ya. Abin da yasa haka, ko da yake dai akwai hadisai da suka zo wanda aka ce haka.
لأن الأولاد جبلوا على القسوة
Domin su ‘ya'ya an gine su ne a bisa ƙeƙashewa.
وعدم طاعة الوالدين.
Da rashin bin iyaye.
فكلفهم الله بما يخالف طبعهم.
Sai Allah ya kallafa masu abin da ya saba ma ɗabi'arsu.
والآباء مجبولون على الرحمة
Su kuma uwaye su ma su kuwa an halicce su ne a bisa tausan ‘ya'ya
والشفقة بالأولاد.
da tausaya ma ‘ya'ya.
فوكلهم الله.
Lima jibilu alaihi sai Allah ya ƙyale su da abin da ya halicce su da aka bisa shi da shi uba da ma san ɗan shi yake.
نعم.
Da uba tun ɗa na ciki uba zai fara yi mai shiri. Ya sai mai ɗan rago a aje in an haifai a kiwata, yanzu kuma da ƴan san kayayyaki, in mace ce ta da ƴan san kayayyaki irin wannan da an haifa a sa mashi, a kama dai tanadi ko da mutum kuma ya haifa ya daɗa ya kama shi ne imai kaza imai kaza, ana ta yawo da shi a ɗauka a kai makaranta, a zo dai a yi mai wani abu, kuma da an ga wani abu a saya saboda yara, ko in wani ya tafi wani wuri sai ya so wani abu da zai kama yaran shi. To amma kuma kamar yadda aka faɗa, da wuya wasu ke maido biki sai wanda Allah ya kiyaye. Wasu yayan su yi wahala da su, kuma da sun samu sai su tai ko wajen matansu ko wajen matan mutane. Kwarai da gaske. To kaga irin wannan ba daɗi. To su ƴaƴa iyaye dama an halicce su a bisa kyautata ma. Na liman namu yana cewa wajen ayan nan inda Allah ke cewa qawla ya ce an halaka lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah ya sanya soyayya tsakaninku da su da rahama. Yace da an ɗaura mutum aure, abin da bai iya ba uwarshi sai ka je ya kai ma matar shi.
نعم.
A tanhar da bai taɓa sai ma inda shi ba sai ka ga sai matar shi ko ka ga ƙwallo nama gundume man sai a kai ma mata ɗayan, ko ɗan ƙaramin sai a kai ma uwa, ko in ba an yi sa'a ba fa akwai masu kyautata sosai sosai.
Allah ce duk wanda ya ci abu mai daɗi ya kama iyalin shi ya ba uwayen shi, to Allah zai hana shi cin abu mai daɗi ranar kiyama. So ake da abin da ka samu mai daɗi ka kai ka ce kai ba matarka, to iyayenka ma su ci wannan abu. Ƙwarai ba a san rashin kyautata ma iyaye ko kaɗan. To saboda haka su ƴaƴa ana son su bi iyayensu. Allah na cewa qare rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidayni ihsana imma balaghanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wa Hafiz lahumu janaha dhilli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbukum a'lamu ma fi nufusikum in takunu salihina innahu kana lil awwabina ghafura wa ati zal qurbi haqqahu wal miskina. Ba cikin Qur'ani ba aya da ta jero irin ihsanin da ake so a yi ma iyaye kamar wannan aya. Duk wani abin da zaka ce to an zana a yi shi ciki. Har dai addu'a an ce ka riƙa yi masu, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. An ce duk dan da bayan sallah biyar bai ma iyayen shi addu'a to bai zan mai bin iyayen shi ba. Wai ba sai sun mutu ba sannan zaka yi masa addu'a, suna da rai kai tai masu addu'a, babanmu yadda ya ji kaina, yadda ya taimaka mana ina yaro, Allah ka taimaka masa. Bare in sun mutu daɗa dan sannan suke ta sauraron addu'a, ai tai masu addu'a. Kuma bayan addu'a kuma sai Allah ya ce wa ata zal qurba haqqahu, dangin su su iyayen ka kula da su su ma, wal miskina da miskine. Dan manzon Allah wani ya tambaye ya ce ya rasulullahi uwaye na duk sun rasu, yanzu ai kaga biyayya ta kare kenan. Sai manzon Allah ya ce a biyayya yanzu ma za a yi ta. Yace ba su da ƴan uwa? Yace suna da ƴan uwa. Yace ai kyautata musu kyautata ma iyaye ne. Ba su da kai ba ka da ƴan uwa da iyayen suka haɗa ka da su? Yace ina da su. Yace ai kyautata musu har yanzu biyayya gare su, yi masa alheri yi. Yace inna abarral birri an yasila rajulu ihwal walidayhi ba'da wafatihima aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yana daga mafi aikin alheri na ƙarshe mutum ya riƙa yi ma kyautata ma ƴan uwan iyayen shi bayan iyayen sun tafi. To saboda haka ana so a riƙa kyautata musu, ko abokinsu ko wanda yake zowa ka san shi tare da su, to kai ƙoƙari ka riƙe kyautata musu, bare ƴan uwanka wanda su ne suka haɗa ka da shi, bare mata uba wanda ba uwarka ba, ana so ita ma ka riƙa kyautata mata kamar yadda kake kyautata ma uwayenka, saboda sadda babanka yake da rai duk abin da zai ba innaka tare yake ba su. To kai ma kai ƙoƙari ka gaji babanka wajen kyautata mata. Da ƴan uwanka wanda kuke uwa ɗaya da wanda kuke uba ɗaya, ka ai faɗa da su, ai ƙoƙari sai an kyautata masa sannan ma kyautatawa da za ta yi amfani. Saboda haka Abdullahi dan Umaru radiyallahu anhu, shi wurin shi ma aka samu wannan hadisin wanda na kawo haka yanzu haka bibirkice, wanda kila ma ba daidai na faɗe shi ba, yake cewa a wata rana yana tafiya bisa hanyar Makka, to yana da raƙumi wanda yake hawa, kuma yana da jaki wanda in ya gaji da hawan raƙumin sai ya sauko ya hau, ga rawani ga guzuri. To sai ya haɗu da wani balarabe mutumin karkara, to sai ya bashi, sai suka gaisa, ya gaisa da shi, sai ya ɗauko wannan jaki ya bashi, ya ɗauko rawanin shi ya ɗaura mashi, ya kawo wani yanki daga guzurin shi ya bashi, ya ce sai yaron shi ya ce wannan mutumin ina ka san shi, na ga kai mai alheri haka mai yawa. Sai ce kai baban shi, ba shi ba, baban shi sahibin Umaru ne, ma'ana baban shi abokin baban shi ne, ba shi ke abokin baban shi, baban shi ke abokin baban shi. Ya ce to na ga wannan alheri yayi yawa, su mutan karkara ko aka masa da alheri suna wadata, amma kai ka ɗauki abubuwa masu yawa da ka bashi. Ya ce ai manzon Allah ya ce mahi kyautatawa kyautatawa ka kyautata ma abokan iyayenka bayan babanka ya tafi, wanda duka san aminin babanka ne, to ka kyautata mashi kai mai alheri bayan ya tafi. To wannan ba shi ne kyautata, baban shi ne kyautata mawa. To saboda haka ana son kyautata ma abokan iyaye, yana daga cikin abin da ya kamata a kyautata masu. Kuma in ka tsaya ka kyautata ma iyayenka sai Allah baka ƴaƴan da za su taimaka maka, in kuma ka saba ma iyayenka sai Allah baka ƴaƴan da za su riƙe ma abin da kai ma iyayen naka. Saboda haka ana son dai iyayenku saboda ƴaƴanku su bi ku insha Allah, saboda shi bin iyaye abu ne mai alkhairi kuma yana ƙara cikin albarkar yawan rai, bare ma iyaye mata su ma a taimaka musu. Kuma ba a san wata matsala da muke fuskanta yanzu, in mutum bai san abin da uwar shi ta yi ma baban shi bai rabu da ita, ka gane ko? Bai san dalili ba, yadda bai san yadda aka yi auren ba, to haka kuma bai san dalilin da yasa aka rabu ba, ko? To da ya rabu da ita sai koma wajen uwai, sai ya kyala uban ya ta musguna mashi, ka gane ko? To wannan abin sai ya ja mutum matsala cikin rayuwar shi. Kai ba ruwanka, dan ba ruwanka ne, yadda baka san sanda aka yi auren ba kuma dan an rabu to ba ruwanka, kaka shiga cikin harkar. Kai ƙoƙari ka kyautata masa duka baki ɗaya. Ko da ita tsohuwa ta ce ka ayi, a'a ka zagaye kai babanka, kyautata ma babanka. Kwarai da gaske, mafi yawan lokaci su ke ba su son, su suka sha wahala haihuwa.
Wa sha wahala ɗauka cikin ne, an sha wahala ɗauka cikin, to sai su ga ba su iya san ai ma taimaka ma uban saboda an rabu da su. A lalle ne ai ƙoƙari a taimaka musu duka baki ɗaya, kowane yana da haƙƙi. In aka ƙyala ɗaya ka taimaka ma ɗaya, za a cutu ƙwarai da gaske insha Allah. Wanda duk aka gana buƙatar taimako a taimaka mai lillahi, Allah ne shi a bi su insha Allah. Wa in jahadaka ila an tushrik
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Walladina amanu, kaga wanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata aika na gargari, lanudkhilannahum, haqiqa za mu saka masu, za mu shigar da su fi salihina, cikin mutanen kirki. Duk wanda ya aikin kirki, ya aika irin mutanen kirki, to Allah zai sa shi cikin mutanen kirki. Su waye mutanen kirkin? Al'anbiya'u, annabawa, wal awliya'u, da waliyai, bi anna hashruhum ma'ahum, dan za mu tattara su tare da su. In kana son aikin kirki, to ka bi mutanen kirki, ka riƙa aikin su, to sai kaga Allah ya sa ka tare da su. Wannan ayan Nisa'i ta gaya mana haka: wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Duk mutumin da ya bi Allah, ya bi manzon Allah, to sai Allah ya hada shi cikin wannan jerin, sai an sa shi cikin mutanen kirki ƙwarai. Ai da ma imani da aiki na kirki shi ke sa mutum ya zama salih. Da mutum ya yi imani, ya yi aiki na kirki, shi ke ya shiga cikin salihai. Lanudkhilannahum, Allah ya ce wallahi, wannan lamul qasami ne, wallahi sai mun sanya shi cikin mutanen kirki. Ka san ko kowa ne ma yake sai cikin mutanen kirki. Duk annabawan na akwai inda suka yi addu'a suka ce Allah ya sa su cikin mutanen kirki. Susan Annabi Yusuf da ya gama mulkin sa duka baki ɗaya, sai ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min tawil al-hadith fatir as-samawati wal anta wali fi dunya wal akhirah tawaffani musliman, sai ce wa alhiqni bis salihin. Can ma cikin suratul anbiya da ya zana annabawa sai ce wa adkhal, ya ke ta mun sanya su cikin mutanen kirki. To saboda haka kowa ya ƙoƙari ya shiga cikin mutanen kirki. In ka shiga cikin mutanen kirki a lahira, to kai ai magana ta riga ta kare. Allah sanya mu cikin salihan bayansa. Wa minan nas.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين.
Shi wannan da ya ce walladina amanu wa amilus salihati ladkhilannahum fi salihina, shi mai sharhi sai ce yawmal qiyamati, ranar kiyama. Eh, bal sai ya ce bal wa yatami'una bihim fil barzahi. Yace a'a, ba sai an je tashin alkiyama ba, nan ma lahira in ana barzahu can inda ake kai rayuka, can ma za a haɗu da mutanen kirki.
فإذا مات المؤمن الصالح
In mumini na ƙwarai, muminin kirki ya mutu,
اجتمعت روحه بمن أحب من الأنبياء والأولياء.
Ruhinsa zai haɗu da dukkan wanda yake so daga annabawa da waliyai.
حتى
Ta ƙumul qiyamatu.
حتى تقوم القيامة.
Har kiyama ta tsayu. Duk wanda kake so kake ƙaunarsa, to insha Allah da ka mutu, to sai Allah ya haɗa ka da shi tun daga nan in an je lahira. Kafin ma a je wai ranar kiyama ba sai an je cikin aljanna ba, arwahun ku za su riƙa haɗuwa.
حينئذ يكون مرافقا لهم
Yayin nan zai zama mai abuta gare su
في الدرجات العالية.
cikin daraja maɗaukakiya.
قال تعالى:
Allah Maɗaukakin sarki yana cewa
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه.
Nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum madkhalan karima.
نعم.
In kuka nisanci kaba'irai, manya-manyan zunubai, abin da muka hana ku, nukaffir ankum sayyi'atikum, kankanan za mu gafarta muku su, mu shigar da ku mashiga wadda take mai girma, shine inda salihan suke da mutanen kirki. Saboda haka dai aikin kirki shi ke sa haɗu da mutanen kirki, aikin banza shi ke sa haɗu da mutanen banza. Kullum mutum ya ƙoƙari a shi da tarayyar shi ta zama tare da mutanen kirki. Kullum mutum ya yi ƙoƙari ya kauce ma musahaba tare da mutanen banza, in ba so yake a haɗa su da shi ba. An ce mutum ya zo mutuwa, to mahi wanda ya ba lokaci cikin abokansa, to shi ake kawo mai a fim ɗinsu haka ko abin gansu, ya ga kamar tare suke, sai a ɗauki ran shi yana wannan aikin irin wanda suke tare. In kuma da mutanen kirki ya yi abuta, sai a kawo mai abin da suke tare da mutanen kirkin, sai a kawo shi cikin shi zai mutu, kuma cikin shi za a tada shi, cikin su za a tashi. An ce in ka so mutumin kirki da ka so shi, to sai Allah ko lahira da sai Allah da ka tafi ka je lahira, sai Allah ya ce mutumin kirkin nan da kake so, to gashi nan Allah ya haɗa ka da shi. Muna fata Allah haɗa mu da annabawa da siddiƙai da salihai da mutanen kirki bayan Allah.
Wa minan nas, akwai daga mutane man yaqulu, wanda ke cewa amanna billahi, mun yi imani da Allah. Mutum ya ce ya yi imani da Allah, fa iza uziya, ai kaga can gaba yanzu nan gashi an hidi waɗanda suka yi imani, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa la nuna, gashi can wanda aka yi ma'izaya. Kuma ga nan Sa'adu ɗan Abi Waqqas ya yi imani, mahaifiyarsa ta ce sai ya dawo ya kyala manzon Allah, ya ki kyala manzon Allah. To sai aka hidi wasu kuma wanda su ƙyale wasu suke, wanda su da an taba su sun yi imani, amma da an ɗan taɓe sai mun bari, mun bari. A'a, ba haka ake so ba. Shi Allah gashi ya ce wa minan nasu, akwai daga mutane man yaqulu amanna billahi, waɗanda sun ce sun yi imani da Allah, fa iza uziya fillahi, amma da an mai wata izaya cikin sha'anin Allah, ja'ala fitnatan nasi, sai ya sanya wannan jarabawa da mutane ke mai, azahu lahu, cutar da mutanen ke mai, ka azabillah, sanya ta cikin kamar tsoron Allah, fil hawfi, wurin tsoro, minhu, daga gare shi, fa yadiyahum, sai ya bi su, fa nafiqu, sai kuma munafiki. Wala in ja'a nasrun min Allah, in kuma taimako ya zo daga Allah, daga mu'minai, min rabbika, daga ubangijin kafa gani mu suka samo riba, la yaqulanna, sai ka je yana cewa inna ma'akum, mu muna tare da ku, fil imani, cikin imani, fa ashrikuna, ku hada ku yi tarayya da mu, fil ganima, cikin wannan ribar da aka samu. Qala Allah ta'ala, Allah da sarki ya ce awa laysa Allah, yanzu Allah ai shi ne bi alama da mahi sani bi ma fi suduril alamina, abin da ke cikin zukatan talikai duka baki ɗaya ba, min al imani, in mutum mai imani ne Allah ya sani, wan nifaqi, kuma Allah ya san abin da ke cikin zukata na munafici. Bala, abin da shi aya ke nunawa kamar tambaya ce, yanzu Allah bai zam shi ne mahi sani da abin da ke cikin zukatan talikai ba? Sai ka ce bala, Allah shi ne mahi sani. Ba a san mutum ya yi imani da an ɗan jaraba shi ya ce ya bari, a ba haka nan ba. Wa minan nasi man ya'budullaha ala harab fa in asabahu khairun idma annabi wa in asabahu fitnatin in qalaba ala wajhihi hasira dunya wal akhirah. Ko kuma akwai munafikai waɗanda Allah ke gaya mana cikin Qur'ani, su dama sun shigo addinin da ƙafa biyu, ƙafa ɗaya na nan, ƙafa ɗaya na nan. Alladhina yatarabbasuna bikum in kana lakum fatun min Allah qalu alam nakum ma'akum wa in kana kafirin lahum qalu ta'alu alaykum wa namna'akum minal mu'minin. To wannan duk ba a san haka, so ake mutum ya tsaya kaifi ɗaya, inda aka san ka a san ka, ba kana nan ba kana nan. In ka yi imani to ka ce ka yi imani. Shi munafiki har gwanda kafiri da shi, tunda innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Aw laysa Allahu bi alam ma fi suduril alamin wala ya'lamanna Allahu alladhina
وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu, haqiqa Allah subhanahu wata'ala zai nuna wanda suka yi imani, ko ya san wanda suka yi imani da qulubihim, da zukatansu. Wala ya'lamanna almunafiqina, kuma Allah zai bayyana munafikai. Ya bayyana in munafikai ne, Allah zai bayyana su kowa ya sani. Dama shi fa ya sani. Dama malamai na ce in an zo nan sai su ce ilmu zuhur, ya bayyana su kowa ya sani. Rantsuwa ce Allah ya, wallahi sai na bayyana masu imani, kuma ba a gane mutum mai imani ne sai an jaraba. In aka jaraba aka ga ya ci jarabawa, to shine mai imani. Wanda ko da an ɗan taɓa ya sumbule ya ce shi ya bari, to shi dama shine munafiki. To shine Allah ya ce zan bayyana su da jarrabawa, kuma ake bayyana wanda ya ƙoƙari da jarrabawa, ake bayyana wanda bai ƙoƙari ba. Wa qala alladhina kafaru.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
Da Allah bai jarabawa, kawai in mutum ya ce imani sai a ƙyale shi, to ba a jaraba ba, ba a jarabawa, to da kowa da mutum ya yi imani sai Allah ya kawo abubuwa ya ta bashi, ya kawo babban gida a bashi, a kawo kuɗi a bashi, a kawo motoci a bashi, ai kowa sai da wajen imanin ko? Ai ba yadda za a samu na kafiri. Duk muminai musulmi sun zama komi na daula suke da shi, su kuma wanda ba su da imani azabar da aka ce za a yi lahira tun nan a yi masu azaba, ai kaga duk sai a dawurin imani. To amma sai Allah ko yaƙi aka tafi, yau musulmi su samu galaba, yau kafirai su dan samu su ma a dan ba su dama, ba dan wani abu ba, saboda in aka bar nasara ya waje ɗaya to kowa dawa zai imani. Shi ko Allah dama kowa ya yi mai mahallinsa, Mu'minai an masu mahallin sa a cikin rahama, kafirai an masu mahallin su cikin azaba. Lahira ita ce ranar kirin-kiri, amma duniya nan ana barin abin ne, ana bakatarwa ne. Mutum aka jarrabi mumini, to sai kafirai suka ce ai da bisa imani suke. Sada manzon Allah ya yaƙin Badar, aka ci galaba ga kafirai, duk musulmi duk kafirai hankalinsa ya tashi, suka ce ai wannan annabin da ake faɗa shi ne. A da aka zo yaƙin Uhudu, sai gashi yadda aka kashe kafiri 70 wajen yaƙin Badar, sai gashi an kashe musulmi 70 wajen yaƙin Uhudu. Suka ce oh, ai ka gani shikenan, ba shi ba ne. Kaga yanzu ma abin da aka yi mana ga su nan an masu, ka gane ku? To kaga wannan an bakatar da su ne ko? To saboda haka shi Allah yana kawo jarabawa ne saboda a tabbatar da masu imani. In aka bar aburi ɗaya, Qur'ani ya ce walau la an yakuna nasu ummatan wahidatan la ja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arija 'alaiha yazarun wa li buyutihim abwaban wa surran 'alaiha yatakuna wa zuhrufan wa in kullu zalika lamma mata'ul hayati dunya wal akhiratu inda rabbika lil muttaqina. Yace ai baicin dukka a komo waje ɗaya a san imani ne aka yi da duk musulmi gidan zinari zan masu da matattakalu na azurfa. To amma saboda ka an bari sai an je lahira za a samu tattakalin abu abin da ana ta hidi za a samu in an je can. Masu rabon samu wanda Allah ya nufa zai ba sai ya kawo su, komin aka jaraba sai su ci jarabawai, wanda kuma ni za a ba su ba da an zo aka dan jaraba sai su dawo inda suke. To shikenan sai su yi asara. Kaga dan can Allah ya hasarar duniya wala akhirah, mutum ya asara ta duniya da ta lahira. To dan adam dai ya sani duk inda yake, in dai mumini ne to bai rabuwa da jaraba ko mi Allah ya bashi. In ma mutum ya ga shi komai na shi na tafiya kalau kalau cikin duniya, to ya tabbata bai tare da Allah. Duk wanda ya ga rayuwar shi ta take sak, ba wata jarabawa, wajen dukiyar shi lafiya, wajen jikin shi lafiya, wajen iyalin shi lafiya, komai na shi na tafiya lafiya, to ya tabbata akwai matsala tsakanin shi da Ubangiji, da kuma akwai gyara. In dan Allah ya da shi to lalle ne sai ya aza mai wani abin da bai so, ko a dukiya, ko a iyali, ko a damuwa, ko a 'ya'ya, duka dai sai an samu. Wata mata an ce tana zaune tare da mijinta, bai taɓa samun matsala ba, jikinsa, iyalinsa, duniyarsa, komi lafiya. Rannan sai ta ce ita gaskiya wannan zama ta so take a rabu. Ya ce me aka yi za a rabu? Ya ce a'a, ni dai mai gidana ga da zama da kai, da Allah ki haƙuri. Ta ce ai gaskiya to ni ba mai raba mu sai alƙali, tunda dai ba dalili sai kotu. Sai aka ɗauko abun hawa za a hau a tai kotu. Ana hawan abun hawa, yana hawa sai abun hawa ya sansarfa da shi sai ya kare. An gane ku? Da ya kare sai ta ce shikenan mai gida na fasa, ba sai an je kotun ba, mu je a yi ta zama. Sai to me haka nan kuma? Ko dai in na dan warke sai mu tai kotun. Sai a ai an gama zama, dama ni annabi ya ce wanda duk Allah ke nihi da alheri wani abu ya same. To amma kai ba taba ganin abu ya same ka ba. To tun daga yanzu ka dan kare shi kenan mu tai azanna. Kwarai da gaske. To saboda haka duk ita jarabawa ta muminai ce, dama Allah na jaraba su. To shi mumini ba a gushewa ana jaraba shi har sai ya je wurin Allah lafiya lau kalkalau kalau. Amma shi kafiri komai nashi sai ya ta bashi nan wurin, sai ya je lahira sannan sai a kawai dama an ba a mai wani gafara ba, sai a sa shi inda ake buƙata. To mu je.
ولا يحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم ولا يسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Wala yahmilinna wa qala alladhina kafaru, haqiqa kafirai sun ce lil ladina amanu, ga waɗanda suka yi imani suka ce ittabi'u sabilana, ku bi hanyoyinmu. Wai ku zo in sun ce za su musulunta wurin manzon Allah, sai su ce ko kakku musulunta ɗin, ku bari in an je lahira in wata azaba za a yi, mu ba mai dama za a je lahira, in ma an je lahira in an je ku ce mu muka hana ku bi, abin da za a yi maku a yi mamu. Ka gane ku? Wai an je lahira wai izgili suke fa. Wai in an je lahira, in kun ce an je lahira ana azaba, to in kun je ku ce mu muka ce mun ɗauke muku azaba, a yi mamu waki ɗaya. Wa qala ladina kafaru, wanda suka kafiri suka ce lil ladina amanu, wanda suka yi imani bi qulubihim da imanin su, lil ladina amanu, ga wanda suka yi imani, ittabi'u sabilina, ku bi hanyoyin mu, ba addini ba ne. Wai wala na hamil hadayakum, za mu ɗauke muku kurakuranku, ittiba'ana, in kun bi mu, in kanat, in ma da ta zama. Wal amru, wannan horo ne bi ma'anar khabar, da ma'anar labari. Ku bi hanyoyinmu, hanyoyinmu na kafirci, kar ku bi annabin. In kuka bi shi, in kuka je lahira, in ma azaba za a yi to mun ɗauke maku. Wa ma hum bihamilina min hadayahum min shay'in. Allah ya ce ina Ba su iya ɗauke masu da zunubansu ko da ya yake. Min shay'in nahum wallahi su lakadibuna, masu ƙarya ne fi zalika cikin wannan. Ba wanda ya isa ya ɗauke ma wani azaba ko da ta nan duniya ce bare ta lahira. Muje.
نعم. ولا يحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
A'a, wala yahmilanna asqalahum, za su dai ɗauki nauyin su zunubin da suka yi, wa asqalan kuma za su ɗauki nauyi ma asqalihim tare da nauyin su. Su ai suka ce ku tabbata ku tsaya wajen wannan abin da suke aikatawa. To cewa da suka yi su tsaya suka hana su bin addini, to su za su ɗauki nauyi tare da nauyinsu. Bi qulubihim bi qawlihim, dan faɗa su lil mu'minina, ga mu'minai, ittabi'u sabilana, ku bi hanyoyin mu, wa idlalihim muqallidihim, da batar wadda suka yi ga waɗanda suka rataye da su. Wala yas'alunna, kuma wallahi za a tambaye su yawmal qiyamati, ranar kiyama, amma kanu ya'malu yaftaruna, da kirkire-kirkiren da suke yi, kazzibuna, suna ƙarya alallahi, ga Allah madaukakin sarki. In Allah ya ce akwai abu su ce babu, kaga sun karyata Allah kenan. In Allah ya koma manzon Allah ya ce za a yi abu su ce ba za a yi ba, kaga sun karyata Allah kenan. Shi duk wanda mutum ya ja shi aikata kuskure, to in an je lahira ga nauyin shi ga nauyin wancan, kuma shi wannan a bashi, ba wai na wancan za a ɗauko a bashi ba, kamar yadda suka ce shi a ƙyale shi, a ce tunda shi batar da kai tafi shi kenan, shi za mu yi azaba ba kai za mu yi ma ba. A'a, shi a yi mai nashi kuma a ɗauki nauyin wancan a ɗora mashi. Manzo Allah sallallahu ya faɗa cikin hadisi yana cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda duk ya sunnanta wata sunna mai kyau aka yi. Yanzu haka wata rana wasu mutane sun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'abuta talauci, sun yaho fatu, kowa cikin su ba mai riga, suka dukkan su kowane fata ce ya sanyo ga jikin shi, kuma ga alama talauci tare da su, ga alama ramewa. Suna zuwa sai manzon Allah yana duba su, suna zuwa sai manzon Allah ya dibe su, da ya girba su sai ran hankalin shi ya tashi, sai aka ga zuciyar shi ta ɓaci. Kawai sai ya hau minbari, sai ya yi kira ga mutane a taimaka, a zo a kawo taimako, a kawo taimako. Aka kawo, wannan ya kawo riga, wannan ya kawo abinci, wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza. Da an ga zuciyar ran manzon Allah fuskar shi ta ɓaci, sai aka ga fuskar shi tana kyalkyali. Sai duk aka raba wa'annan mutanen waɗanda suke cikin wannan wahala. Sai ba wacce suka yi suna so ba, shi annabi shi ya ga ya kamata ya ja kunnen, ya ja hankalin sabon shi su taimaka musu. Sai ga su aka ga ce manzo Allah ya ce alhamdulillah, na gode ma Allah. Duk mutumin da yayi kira aka yi aikin alheri, to sai Allah ya bashi lade, kuma wancan sai ya bashi ladar da ya sa aka yi wannan kira. To saboda haka yasa shi manzo Allah ya ce duk wanda ya sunnanta hanya kyakkyawa, to sai Allah ya ba da. Ko da wani mutum ne yanzu nan cikin mu ya tashi ya nemi wani taimako, sai aka samu wani ya tashi ya dan bashi wani abu, to sai mutane suka gani bari ma in bashi tunda wani ya bashi, to wanda ya fara ba da nan sai Allah ya taimaka mishi. Duk wanda ya sa hanya to sai Allah ya sa ya samu wannan alkhairin ƙwarai da gaske. Man sanna sunnatan fil hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wuzruha wa wuzru man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya aikata ya sunnanta abu na kirki aka yi ta yi, tun ne ya sau wani abu na lido ko na ƙwallo ko na wani abu ya zo kulab ɗin ya kafa, ko ba mun ce wai lido da ƙwallo ba su da kyau ba ne, amma dai suna ɗauke hankali cane, amma suna ɗauke hankali ga abin kirki ƙwarai da gaske. To mutum kaga shi ya jaza wannan abu ko shi shirya wannan abubuwan ko, to kaga zai samu duk abin da sanda aka shagala ba a yi sallah wurin ba, to kaga shi ya yi matsalan jawo wannan abun ko ƙwarai da gaske. To saboda haka ba a san dai mutum ya sababbanta wani abin na sabo. Ana son kullum mutum ya zama inna lillahi ibadan mafatihun lil khairi magaliqul lishar. Akwai bayan Allah waɗanda suke mabuɗi ne na alheri, makulli ne na sharri. Manzo Allah ya ce farin ciki ya tabbata ga wanda duk Allah ya sa shi mabuɗin alheri ne, amma azaba ta tabbata, tsanani ya tabbata ga wanda ya zama shi mabuɗe ne na sharri. Saboda ka kullum kai ƙoƙari ka zama mabuɗin alheri ba mabuɗin sharri ba. Wani mai bawan Allah yana cewa duba liman iza mata matar zunubu. Farin ciki ya tabbata ga wanda in ya mutu zunubin shi ya mutu. Mutumin da in ya mutu zunubin shi ya mutu, wannan ai farin ciki ya tabbata gare shi. Amma mutumin da zai mutu zunubin shi bai mutu ba, ya yi wani abu wanda za a yi ta rubuta mai, ya gina wani wuri inda ake saban Allah, ko ya assasa wani abu wanda ake saban Allah, Ko ya yi wani kira ta wata aƙida mara kyau wadda mutane ke bi, sai ya sa su hanya mara kyau. To wannan mutum duk sadda aka yi wannan abun, to zunubi na ta tadda shi cikin kabarin shi. Ya mutu amma zunubi shi bai mutu ba. Saboda haka ba a san haka, so ake in ka mutu to zunubin kai ya mutu, ladarka bata mutu ba. Ka yi aikin kirki wanda zaka riƙa samun alheri, amma ba ka mutu ba zunubi na tadda ka ba labara ba. Kowa ya duba, wani bawan Allah yana cikin abokanmu, sadda wannan abubuwa na aƙidun nan suka zo marasa kyau haka, to yana da almajiri ne ƙwarai, da zaka in ya ji zai ji ne, tunda har yanzu yana nan da ran shi. To daga baya sai gane yana bisa kuskure. To yana da almajirai, to sai ya riƙa yi musu wa'azi su bi waccan hanya. Daga baya kuma sai ya gane kai an masa gilayi, to sai ya dawo. To duk wanda ya ce duk mutumin da na san nema dalili ya shiga cikin wannan kuskuren, sai da na zo na gaya mai cewa wannan abin ba ya da kyau, ni na bari, kai ma ka bari. Ka gane ku? To in ya bari kaga ya hita, in bai bari ba kuma ya riga ya hita shi ko? To saboda haka haka ake so, kar mutum ya mutu ya bar baya da kura ko? Eh, wannan ma ya ta kura sai hayaki ma za a ci ƙwarai da gaske. To saboda haka wa'annan da suka ce su a yi ta yi in an je lahira su a ɗora masa laifin, Allah ya ce a'a, wannan ba haka ba ne, za su ɗauki nasu kuma za su ɗauki nauyin wanda suka batar ɗan ƙwarai da gaske. Wala yahmilna asqalan ma asqalihim wala yus'alunna yawmal qiyamati, kuma haƙiƙa za a tambaye su ranar kiyama amma kanu yabtaruna, ga abin da suka zan suna kirkira na kirkira ƙarya ga Allah. Allah ya ce akwai lahira, sun ce in ma akwai lahira su in an ji za su ɗauke ma wani nauyin wannan azabar. A ko ciwon kai ba kai ɗauke mutum nan duniya ma, aka ɗora ma ciwon kai aka ce na wani ne aka ɗora, ce sai mutum ya ce a maida mai abin shi, bari za a sa mutum wuta ya ce wai shi a sa shi. Duk wasa ne da izgili ga Allah. Muna fatan Allah shi mana magani, Allah daidaita mu, Allah shirye mu, albarka sallallahu alaihi wasallam.